Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yanzu dai an yi balancing. Kwankwaso ya bar NNPP ya tafi ADC. Abba ya bar NNPP ya tafi APC.
Kujera ta deputy gwamna, ka duba wa'annan 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ka wurga musu ita.
Wai ya kwashe jama'a Kano, ya kwashe wane ne, jama'a sun yi waye, to mun dogara da Allah.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Da alama dai siyasar Kano na ci gaba da ɗaukar ɗumi tun bayan da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya tsallaka jam'iyyar ADC. Lamarin da ake ganin ya kawo cece kuce haɗi da sauya alƙiblar siyasar Kano. Batu ne dai da wasu ke ganin kasuwar buƙata ce ko ma dai nema wa 'yan ƙasa mafita. Amma dai tuni jam'iyyar ta ƙara samun ƙaruwa a nan Kano, domin kuwa a wannan rana hatta tsohon ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, bayan dangwarar da shahadar jam'iyyar ta APC, ya karɓi katin jam'iyyar ADC. A wani salo kenan da zai zamto tsanin tunkarar babban zaɓen 2027. Ko da dai wasu na ajiye ayar tambaya dangane da makomar shi kansa Dr. Nasiru Yusuf Gawunan a wannan jam'iyya, tunda da akwai tsohon mataimakin gwamna wato Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo, baya ga wasu mabukatan irin su Honorable Ibrahim Alamin Little da kuma irin su Sadi Gwali, sai kuma tsohon ɗan takarar jam'iyyar wato Malam Ibrahim Khalil, waɗanda dukkaninsu ana ganin suna da waccar buƙata ta tsayawa takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ta ADC. Yanzu haka dai kallo ya koma sama kan yadda za ta kaya, amma dai gabanin nan tune jam'iyyar APC ta fara martani kan komawar Dr. Nasiru Yusuf Gawunan, inda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Comrade Auwalu Soja Sani Mai Nagge ke cewa wai ina ƙudan yake ma ballanta na romansa, a don haka ne ya shigo da wani karatun baya.
Me jiya tebur yau, bari in gaya maka yadda lissafin siyasa yake. Idan zaka iya tuna shekara ta 2019, akwai tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A lokacin da aka samu takun saƙa da shi da jagora Rabiu Kwankwaso, shi Professor Hafizu Abubakar a wannan lokacin sai ya ce shi ba zai bi Ganduje ba, zai bi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tambaya ta anan shine, da ya bi shi yayi nasara? Bai yi nasara ba. Me ya kawo rashin nasara? Saboda shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake a siyasarsa yana da san kansa, don haka sai ya ɗauko Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ajiye Professor Hafizu Abubakar. To irin wannan matsalar ta faru, ya kamata a ce shi jagora ya yi ilimi akan wannan abin, ya kiyaye, amma abin oga bai fahimci wannan ba. Haka zalika yanzu a wannan karan ya kuma ɗauko rigima da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma ya ce da Comrade Aminu Abdulsalam kada ya biyo Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Abin mamaki, kwana biyu da shi kansa Comrade Aminu Abdulsalam ya ce ya yi murabus da kujerarsa ta deputy gwamna, sai kuma suka je suka ɗauko mai saje wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sun ɗauka yana da ƙuri'a. Kuma shi a baya ƙuri'ar da ake faɗa ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙuri'a ce ta jam'iyyar APC, kuma yanzu muna cikin jam'iyyar APC, don haka ita ma wannan ƙuri'ar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya mallake ta. Saboda haka ka ɗauka cewa a Kwankwasiya akwai wasu mutane ma da za su je su yi zaɓe. Idan suka je suka yi zaɓe, babban tambayan a nan, wa za a ba takara? Za ka ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna takara ne ko za ka ba Kwamar Aminu Abdulsalam takara? Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine senior wanda ya fara yin deputy gwamna kafin Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Shi kuma Kwamar Aminu Abdulsalam shine wanda ya saki kujerarsa a yanzu recently ya biyo wannan tsari. Dan haka wa za ka ɗauka, wa za ka aje? Ko za ka ce shi Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya saki deputy gwamna kuma ya da neman deputy gwamna? Idan wannan ta tabbata ta mutanensa kuma ba a yi musu adalci ba. Idan kuma ka ce a'a, shi Nasiru Yusuf Gawuna shine zai deputy gwamna, shi ma an zalunce shi, ba a yi masa adalci ba. Idan ko ka ce a'a, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna takarar sanata zaka bashi, ina zaka ajiye Sanata Hanga da ya ɗauko ka ike tema biyayya? Hakika ya kamata uga ya koma nazarin tunanin siyasa, ya shiga kusubin siyasa. Babban abin tausayin shine ka bar jam'iyyar NNPP, mu san da zamu barta mun gano jam'iyya tana, muka gaya ma zo mu tafi APC, ita ce jam'iyyar da bata da matsala, bata idan ka ya rufe jagora, mun rasa dalilin ka, amma sai gashi yanzu ka kuma ɗiban mutanen ka kai su ADC, duk da ka san ADC tana kotu. Shin anya babu buƙatar a samu masana su karatun Alƙur'ani akan Kwankwasiya? Anya Kwankwasiya ba za a yi mata rukiya ba? Ina gudun kafa a jefe wannan tafiya ta Kwankwasiya ko kuma aljanu su shiga jikinta, domin tafiyar da ake babu sabon siyasa a ciki. Shi kansa malamin jami'ar siyasa lissafinsa ya ɓace, ya yi kusubin siyasa, ya yi ɓata.
Comrade Auwalu Soja Sani Mai Nagge kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC Kano. Sauyin shekar da shi ne ya sanya wasu ke ajiye kalmar nan ta butulci. Batun da shugaban ƙungiyar Abbatan Miliyan Supporters, Alhaji Bukar Ɗan Ali Fage, ya zo da wani karatun siyasa.
To yanzu dai an yi balancing. Kwankwaso ya bar NNPP ya tafi ADC. Abba ya bar NNPP ya tafi APC. Saboda haka maganan budulci yanzu, idan har Abba ya yi budulci, to Kwankwaso ma ya zama butulu. Domin Kwankwaso yana da mai gidansa, mutumin na Kafin Agur, shine ainihin mai gidansa. Matarsa ta fito da bakinta ta ce tun da mutumin ne ya kamu da rashin lafiya, Kwankwaso bai taɓa zuwa ba. Har ya mutu kuma har yau bai je gaisuwa ba. To a siyasance, idan har budulci ne Abba ya yi, to a gurin Kwankwaso ya gada, domin ku barewa ba za ta yi gudu kuma ɗanta ya sassarfa ba. Saboda haka ita siyasa kasuwar buƙata ce. In ka kasa kayanka a Rimin Gado baka sayar ba, sai ka wuce Karaye. Abba Kabiru Yusuf ya ga zamansa a jam'iyyar APC shi ya fi masa alheri. Kai kuma Kwankwaso, zaman ka a jam'iyyar ka tafi ADC, to ka kowa da bukatarsa. Kai ka ce abin da yasa ba za ka yi APC ba. Idan ka APC, me makomarka? Ba makomar jihar Kano kake dubawa ba, ba makomar talakawan jihar Kano kake dubawa ba. Da wannan damar nake kira ga talakawan jihar Kano gaba ɗaya, a daina yaudarar ku akan cewa Abba butuli ne, a daina yaudarar ku kwata kwata. Ku kalli aikin da Abba yake yi, ku kalli biyan kuɗin makaranta da Abba yake yi, ku kalli fidda 'ya'yan mutane da Abba yake ƙasashen waje, ku kalli mata suna haihuwa asibiti a kyauta, ku kalli yadda Abba yake titina, ku kalli yadda ake gyara gari, ku kalli yadda ake yi wa mutane abin alheri. Tun da ake a gwamna a jihar Kano, in ka ɗauke Abubakar Rimi, ka ɗauke Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin har yanzu Kwankwaso yana daraja a wajen mu, kuma mun san yayi abin arziki. Mutanen sa ne suke cin mutuncin Abba, amma mu har yanzu Kwankwaso uba ne a wajen mu, kuma ba za mu taɓa manta da abin da Kwankwaso yana alheri ba. Saboda haka a kalli alhairan Abba, a daina maganan cewa yayi budulci, musamman mutanen mu na karkara da ake yaudarar ku cewar Abba butuli ne. To Abba ba butuli bane, Abba mutumin kirki ne, Abba mai tausayi ne, Abba mai adalci ne. Saboda haka Abba Kabiru Yusuf 2027 shine gwamna insha Allah.
Alhaji Bukar Ɗan Ali Fage kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar APC. APC da ita ma Hajiya Fati Challawa ke cewa batun jam'iyyar ADC ko a jikinsu. A don haka ne ma ta shigo da kalaman ƙara ƙarfin gwiwa.
Mutane suna ta surutai, suna ta wani sirrin bayani, wai ya kwashe jama'a Kano, ya kwashe wane ne, jama'a sun yi waye. To mun dogara da Allah yake yi, kuma Allah nan da muka ce Allah nan shi zai mana. Abba Gida Gida wala kafin Allah ne, jagororinmu kafin Allah ne, Ubangiji Allah shi ya kafa su, kuma alfarman mu jahi rasulu wallahi ba za mu ci kunya ba. Abu ɗaya zan ba da shawara ga jagororinmu da mai girma gwamna, dan girman Allah, dan Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin nan da ake yi fa a ƙara dagewa akan sa. Ƙoƙarin nan fa da ake yi, tunda mu mun san kuna yi, jagororinmu suna yi, gwamnan jihar Kano jajirtacce yana yi. Saboda haka ina roƙon Allah ku ƙara jajircewa, ku ƙara a ƙara haɗa kan 'yan jam'iyya, a dinga jawo wa'anda ga wa'ansu suna nan jigajigai wa'anda suka fi wa'anda ya kwasa za su dawo jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Allah dan girman ka, dan zatin ka, Allah ka dafa mana. Ina wa mai girma MD Karota, ina maka godiya game da jama'ar da kake riƙewa mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Kumbotso, kai a Kano ma gaba ɗaya, ba ƙaramar hukumar Kumbotso ba, ka riƙe al'umma annabi. Ko a zuwa convention ɗin nan jama'a ta gani abubuwan da kai mana na alkhairi, wanda ka tafi da mu, baka ban mu mun wulaƙanta ba, baka ban mu mun sha wahala ba, ka riƙe mu tamfar duk inda muka taka kana biye da mu. Allah Ubangiji ya saka maka. Jagororin gidanka, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, wa'anda ka sa su kula da mu, kai ma baka bari ba, ka zo kake kula da mu, Allah ya saka maka da alkhairi. Ina godewa sanatan sanatoci, super sanata, Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya. Barau Mali, Allah ya ƙara maka lafiya. Ina godewa sauran jagororinmu, ina wasu Murtala Sule Garo, sai ya zaura, Ubangiji Allah ya dafa da sauran makarraban gwamnati.
Sai dai kuma Hajiya Fati Challawa na faɗin hakan ne lokacin da Dauda Mai Kayan Miya ke cewa jam'iyyar ADC za ta ba da mamaki idan lokaci ya yi, la'akari da nagartattun cikinta irin su Honorable Yusuf Umar Dattukura.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, muna godiya ga Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ya kwashe mu kai mu jam'iyyar ADC mai albarka a wannan ƙasa tamu. Don haka za mu yi aiki tukuri don ganin mun kada wannan jam'iyyar ta APC, kuma dukkanin wannan ya shiga wannan jam'iyyar don ta rufa masa asiri, da yardar Allah sai dai ta tona masa. Sannan muna jinjina ga dukkanin baƙinmu da suka zo suka halarci wannan taro. Sannan muna jinjina ga tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da shi da mutanensa da suka dawo wannan tsari namu na Kwankwasiya. Sannan a nan ƙaramar hukumar Kura akwai Abdullahi Damfo, jagoran matasan jam'iyyar APC, shi ma ya biyo Gawuna. Za a zo za a ci gaba da taimakon al'umma a wannan ƙaramar hukuma tamu. Sannan muna jinjina Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanata mai amana, sanata mai kishin al'umma, sanata mai son ci gaban al'umma. Da yardar Allah, mai girma jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya nuna mana Sanata Rufa'iya Sani Hanga ya ce shine gwamna, kuma in Allah ya yarda sai ya nuna mana shi. Sannan muna jinjina dan majalisar mu Honorable Yusuf Umar Datti. Lallai jiya shi ya cinye taro. Dukkanin yan majalisun nan babu wanda i fitar da aka dinga kallonsa ana yaba masa kamar dan majalisar mu Honorable Yusuf Umar Datti. Sannan muna kira ga mutanen Kura Garin Malam, ga sabuwar tafiya Kura Garin Malam sabon shafi. Saifullahi Garin Malam, tsohon ciyaman ɗin jam'iyyar NNPP na Garin Malam, shine zai zo da yardar Allah zai mana takarar Kura Garin Malam, zai ka da wannan dan majalisar namu. Wannan muka taimaka bai taimake mu ba, wannan muka amfanar bai amfane mu ba, wannan muka tura muke da na sanin tura shi.
Da alama dai waɗancan kalamai na Dauda Mai Kayan Miya ya samu ƙarfin gwiwa daga matashi Abubakar Waradu Sheka da ya shigo da faɗin tuni suka fara hangen matasa masu jini a jika, musamman a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Wannan gaba ce za mu yi wa mutanen Dawakin Tofa Local Government jaje irin na siyasa bisa yadda ɗan majalisar jihar su Sale Marke yi shekara da shekaru yana kan wannan kujera, baya amfanar da wannan yankin, ba aiki babu aike. Wannan ta sa matasan karamar hukumar Dawakin Tofa suka fito da Honorable Harifa Garba Dan Buram Mai Allah. Shine matashi wanda zai iya, wanda matasa suka haɗin kai, suka haɗin gwiwa, suka fitar da structure, suka fitar da shi bisa mutumin kirki ne mai amana, ya san me yake, ga mutunta mutane, ga mu'amala. Dan Buram Mai Allah, kai ne dan takarar majalisar jiha jam'iyyar ADC da izinin Allah. Muna kira da shugabannin ADC na jihar Kano da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Nasiru Yusuf Gawuna da manyan ADC na Kano ta Arewa da ma shugabanni na ƙananan hukumomin Dawakin Tofa. Ya kamata a cewa idan an zo wannan fitar da ɗan takara a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a fitar da Ɗan Buram Mai Allah. Wannan bawan Allah yana da mu'amalar da zai iya, amma tura Sale Marke shekara da shekaru babu wani ci gaba. Bawan Allah nan Halifa Ɗan Buram Mai Allah, ya kamata a ci gaba da motsi. Za a baka takara, za ka ci zaɓe, kuma za ka yi nasara da izinin Allah a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Yanzu kai ne matashi mai capacity, mai amana. Wannan abin da isa muke gaya mutane gazawa Sale Marke yayi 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 yayi, babu wani ci gaba a wannan yankin. Muna kira da dukkanin mutanenmu wanda suke fito a cikin wannan jam'iyya, ba mu da wani ɗan takara a majalisar jiha wanda ya fi Ɗan Buram Mai Allah capacity.
Sai dai kuma Abubakar Waradu Sheka na furta hakan ne lokacin da Haruna Ɗan Baban Nan Kibiya ke cewa jam'iyyar APC na ci gaba da ɗaukar saiti, la'akari da yadda kwamishinan ƙasa Honorable Abdul Jabbar Garko ke ƙoƙari.
Lallai an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin wannan kwamishina zama wajibi mu yaba masa da irin wannan ɗiban jama'a da irin wannan gyara tafiya da a yanzu mun tabbatar da cewar gwamna ya samu ɗan halak wanda ike riƙe masa amana, domin yanda muka cika aka cika garin Abuja da jama'a, duk inda ka bulla mutanen jihar Kano ne, da tsari mai kyau da abubuwa da aka shirya. Abdul Jabbar Garko, muna godiya da irin wannan jajircewa da kai, ka miƙa hakkunan mutane ga hannun 'yan halak. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. Da wannan nake so in yaba wa ciyaman ɗina, super ciyaman na ƙaramar hukumar Bunkure, AB Mahmud. Wannan ciyaman, mune maka godiya da yanda kake bunƙasa tafiyar Your Excellency Abban Kanawa, da irin gudunmawar da kake bawa wannan tafiya, da irin wannan jajircewa da kake yi. Ka zama cikakken gwarzon ciyaman, dole mu yaba maka riƙe amana da kake ta Your Excellency Abban Kanawa, yanda ka ɗebi matasa da dattijai da mata aka tafi da su garin Abuja, kake tare da su, kake zaune da su, duk inda zaka kuna tare da inda kake kuna tare da jama'a ka. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. Da wannan nake so in bawa Your Excellency gwamnan Kanawa shawara. Muna so wannan kujera ta deputy gwamna, ka duba wayannan yan tsohuwar jam'iyyar APC, ka wurga musu ita domin ka ɗinke tafiyan nan, ba dan komai ba saboda su ma su yadda an shigo za a yi tafiya da su kafaɗa da kafaɗa, domin mu haɗa kai mu rusa wayancan gungun yan adawar wayanda suke ganin su suke bada mulki, domin muna da yan adawa. Mu haɗe kanmu gabaki ɗaya da ƙarfi da ƙarfe. Ka rabu da yan wayancan yan gwamnati ta yi daɗi suke so su baka gurguwar shawara. Mu da muke jam'iyya muke tare da kai, mun san gwamna ne mai ɗaukar shawara.
Ba wai iya Haruna Ɗan Baban Nan Kibiya ba, hatta Mariya Aliyu Darmanawa shigowa ta yi da bangajiya kan batun taron ƙasa na jam'iyyar APC.
In yaba wa mai girma gwamna irin.
Irin tiritirin da ya yi na tafiya wannan convention din Abuja, alhamdulillah, Allah ya taimaka masa, Allah saka da alkhairi. Ubangiji Allah ka ba mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, Ubangiji Allah ka ba shi nasara a zaɓe mai zuwa, ka bawa mai girma shugaban ƙasa nasara a zaɓe mai zuwa. Wannan irin tiritiri da mai girma Ganduje ya yi shi ma a bisa wannan zaɓe da aka yi, da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, irin tiritirin da suka yi a wannan zaɓe da aka yi, Ubangiji dukkaninsu Allah ya dafa musu ya ba su nasara, Allah ya wuce gaba. Muna kuma miƙa godiyarmu ga shugabanmu na Tarauni gaba ɗaya, don shi ne komai namu a Tarauni, Malam Nasiru Ja'oji, irin tiritirin da ya yi da motoci da ya ɗiba, mota sama da 300 da wani abu ya ɗiba, kuma kowanne sai da aka bashi masauki da kuɗin abinci mai kyau, an je a daɗi an dawo a cikin annashuwa da jin daɗi. Muna godiya ga Malam Nasiru Ja'oji, Ubangiji Allah ya sa duk abin da ka dafa Allah ya taimaka maka, Allah ya wuce maka gaba. 'Yan Tarauni kuma 'yan halal ne da ikon Allah.
Mariya Aliyu Darmanawa kenan. Kuma gabanin barin batun bangajiyar, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke tasa godiyar a madadin tsohon shugaban ƙungiyar Nalge, Alhaji Bello Liman Rano.
A madadin Alhaji Bello Liman Rano, tsohon shugaban ƙungiyar nan ta Nalge a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Alhaji Bello Liman Rano shine tsohon Amir Alhaji tsawon shekara 12 a ƙaramar hukumar Rano. A yanzu haka Alhaji Bello Liman Rano shine mai kula da hukumar nan ta shige ta da fice ta wannan makaranta wacce take ta lafiya a ƙaramar hukumar Rano, Rano Autan Bawo. Alhaji Bello Liman Rano ina daga cikin 'yan takarkaru na majalisar jiha a ƙaramar hukumar Rano a jam'iyyar APC. Alhaji Bello Liman Rano ya ce yana gode wa ɗaukakin al'umma, maza da mata, manya da yara, sarakuna, 'yan kasuwa, dattawa da 'yan siyasa ƙarƙashin jagorancin Kabiru Alasaririn Rano da Bunkure da Kibiya, leburori, masinjoji wanda suka yi aiki tare da waɗanda suke a cikin garin Rano suka fito kwai da kwarkwata. Ka duba fa yanda aka cika garin Rano, aka je aka taya Bello Liman ɗaurin aure da aka yi a gidansa. Allah isaka kowa da alkhairi. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na gane wa ido na a ƙaramar hukumar Rano, lalle Bello Liman Rano mutum ne mai jama'a, mai zaman lafiya da jama'a, mutum ne mai alkhairi. Yanda al'umma suka cika garin nan ta tabbata cewar Bello Liman Rano wallahi babu abin da zai ce da kowa sai godiya. Kamar yanda kowa ya zo wannan ɗaurin aure lafiya, da fatan ya koma gidansa lafiya. Allah isaka kowa da alkhairi. Alhaji Bello Liman Rano, ka ci gaba da wannan mu'amalar, in Allah ya so ya yarda 2027 kai ne dan majalisa a ƙaramar hukumar Rano 2027 a jam'iyyar APC. Al'umma muna godiya waɗanda suka zo ɗaurin aure da waɗanda ba su samu zuwa ba suka yi addu'a. Allah isaka kowa da alkhairi.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da aka jiyo dakarun rediyo da ke tafiyar Sanata Barau Jibrin sun karrama jagoran su kuma babban hadimin sanatan, wato Kwamrada da Abdullahi Karkasara, bisa jajircewarsa wajen samar da ci gaban al'umma. Har ma yayin taron aka jiyo guda cikin mashiryansa, Kwamrad Okasha Ibrahim Darmanawa, na wasu jawabai.
Ni ina ɗaya daga cikin wanda ya bani, ban sani ba, kawai waya ya mun yace an kawo. To saboda haka dole kai wannan taron ka bashi award, ka raba masa, kuma mu yi addu'a Allah ya raba shi da mahaifiyarsa lafiya. Allah ya karya makiyan Adamu Abdullahi Karkasara. Shi kuma DSP Barau Jibrin Maliya, da izinin Allah 2027 Senate President da ikon Allah zai ci zaɓen sa sun subur a Kano ta Arewa, kuma da ikon Allah zai samu Senate President a majalisar dattijai. Kuma sanata yadda yake abubuwan nan, mai girma gwamna, yadda sanata ya ɗaga mana hannunsa ya ce mu yi Abba 4 plus 4, tun daga sanda ya faɗa hakan wallahi muka ɗau gabaran tallan Abba. Duk abin da ya na alkhairi da ikon Allah za mu yi tun Abba Barau 2027. Adamu abin da aka sa ya umarce mu tafi mu yi. Shi yasa muka yi wannan taro na taron karrama Adamu Abdullahi Karkasara, saboda mu'amalar da yake da mu babu girman, babu cin mutunci, sai dai ma in ya je nemo abu ya maka waya ka zo ka karɓa. Da izinin Allah buƙatar Adamu Abdullahi Karkasara tun sayan da gore 2027 za ta cika da ikon.
Kammala jawabin Comrade Okasha Ibrahim Darmanawa ke da wuya sai Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ya mayar da nasa jawabi.
Yaba wa waɗanda suka samu halatta wannan guri. Na ga Barista Aqilu Adamu Abdullahi, shi ma yanzu ya zo. Lauya ne, ɗaya daga cikin masoya. Ga 'yan uwa, ga Alhaji Ibrahim Gwarso can, kila mutane ba su gane shi ba. Duk juma'a irin wannan shigar yake. Baban Nura, kamar yadda aka faɗa, Allah ya sani, shi ma'amala ce ta rayuwa da zamantakewa, kuma haka muke tafiyarwa. In ka yadda ka sa siyasa ta zame maka ita ce a gaba, ma'ana ka fi kallon mutuntakar tafiye da mu'amala, za ka yi ta rigima da mutum. Amma ita mu'amala ka sa ta ita ce ta zama gaba fiye da siyasa, saboda shi sha'anin siyasar yana juyewa. Yawan wannan ba kwa layi ɗaya, gobe sai ku zo kuna layi ɗaya. Ko da Baban Nura yake cewa shi ra'ayinsa ɗan Kwankwasiya ne na gaske, baya saba layin Kwankwasa gaskiya. Amma waccan mu'amalar, tunda hanyar mota ta taɓa haɗo mu, mun taho da motar mu, sun tare mu, sun shiga, mun yi tafiyar siyasa tare. Yau kuma da an zo wani dalili ya sa ba sa cikin motar, to ba zai sa mu kuma mu'amalar mu ta yanke ba. To wannan ita ce rayuwa, ita ce mu'amala. Nan gurin da aka zo akwai Al'amin Sa'an Dan Hassan, yanzu muka haɗu da su, sune wanda suka taho da Abba suka shigo APC. Yau kuma gashi muna mu'amalar mu ta siyasa. Akwai yan Kwankwasiya waɗanda haɗuwa muka yi, duk mun gayyace su, sun zazzo. Wannan ita haka ake gina rayuwa, saboda ita rayuwar baka san wa da wa da wa da wa yi ma za ka yi. Wani kila sanadin haɗuwa da wani ya zama silar wani samun arzikinka, sanadin haɗuwa da wani dan yau Adamu ya je ya farauta yayi kaza, wata dan Adamu shi za a yi farauta a bawa. Rayuwa ce. Rayuwa ce. In ka je ka samu yau ka kira baban nan ko ka kira wani, zo ga kayan arziki ko ga kaza, wata ran kana zaune za a ce maka kai ma zo ga wani abu na arziki a yi maka. Da haka ba zai zama cewa kai ne kadai wai kaza. Mu ma akwai wanda suke kiran mu su ce mana ga wani abu na arziki ya samu, kana ina, ungu. Wannan haka ake rayuwa. Duk wannan abin da muke yi ana yin sa ne silan mai girma ubanmu, jagoranmu, shugabanmu, Sanata Barau Jibrin, wanda duk wata rawa da za mu taka a siyasa da bazarsa muke rawa. Shi kuma Sanata Barau Jibrin, abin da ya sa muka kankame shi, muka riƙe shi hannu biyu, ya ɗauke mu 'ya'ya.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan siyasar Sanata Barau Jibrin. Wala Allah kuma irin wannan ce ta garzayo da Garba Garus Gwangwazo da ke cewa an yi dogon hange wajen baiwa Comrade Adamu Abdullahi Karkasara lambar girma.
Muna godiya da Distinguished Senator Barau Jibrin na kabacin arziki da ya mana da azumin nan. Sako ya zo, mun gode. Allah i ci da kai gaba, Allah i baka Senate President dan albarka Annabi. Sannan kuma ina godiya ga 'yan midiyan mu na gidan Barau Jibrin. Gaskiya gidan karamci, gidan mutunci, gidan da aka san darajar dan adam, da kuka girmama Adamu Abdullahi Karkasara, shugaban 'yan midiya na gidan Barau Jibrin. Wannan abu wallahi abu yayi. An yi taro lafiya, an gama lafiya, alhamdulillah. Dama gidan Barau gidan da'a ne, gidan tarbiya ne, gidan mutunci ne. Kuma ina sake godiya da Injiniya Sagir Koki, sakonka ya zo gare mu na azumi, Allah ya saka da alheri. Amma har yanzu ina yi maka gargaɗi, ka rabu da wannan honorable ka amfana baka da amfani. Sannan ina godiya.
Wane ne honorable ka amfana baka?
Honorable tsohon kantoman birni, ai shi ya san kansa, kuma duk wani dan birnin Kano ya san cewa dan municipal honorable mai hannun jarirai, mai hannun yan dambe.
Amma fa ana ganin kantomomin birni kamar da ɗan yawa sai.
A'a, ai wannan wanda ya sauka kowa ya riga ya san shi, honorable ka amfani baka da amfani. Sannan ina ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano. Lallai ayyukan da kake yi, alhamdulillah, jama'a suna yabawa, amma dole mai girma gwamna akwai shawara ka riƙe da sungu Sanata Barau Jibrin, domin Barau Jibrin goga ne, ka san aiki, zai nuna maka yadda ake. Kuma shekara 40 kuka da mai girma Madugu, kai ka san inda zaka karya lakarsa. Saboda haka wannan babban ƙalubale ne a gare ka cewa ga Madugu ya koma da shi da su Gawuna, su Murtala Sule Garo, dole ne a kunciyar giza domin a sake sabon ɗauri.
Garba Garus Gwangwaza kenan, ɗan jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida, amma kafin sannan bari mu leƙa jam'iyyar PDP, inda a ƙarshen makon jiya jam'iyyar ta gudanar da babban taronta na ƙasa da ya baiwa tsagin Nyesom Wike nasarar samar da shugabancinta. Batun da ɗan gwagwarmaya Alhaji Galadanci ke cewa da sannu laya za ta yi kyawun rufi.
An Zaɓi Abdulrahman a matsayin shugaban jam'iyya da sakatarensa Anyawu. Kuma a nan jihar Kano shugabancin jam'iyyar PDP ɗaya ne ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Gambo Bichi da sakatarensa Rabi'u Wangal. Jam'iyyar PDP a jihar Kano da Najeriya yanzu ɗaya ce, saboda haka mun sa ɗan ba an zaɓi shugabanni na mazaɓu, an zaɓi shugabanni na local government, an zaɓi shugabanni na jiha, an yi zaɓen shugabanni na ƙasa. Yau jam'iyyar PDP a Najeriya da jihohin Najeriya da ƙananan hukumomi da mazaɓu, shugabancin ta ɗaya ne, shine wanda hukumar zaɓe da kotu ta tabbatar ƙarƙashin jagorancin babban lida Nyesom Wike, jagoran jam'iyyar PDP na ƙasar Najeriya, da sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa Anyawu, da shugaba Abdulrahman. Wannan shine yake nuna mun ɗau layin da za mu ci zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisar jihohi da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da gwamnatocin jihohi ma. Muna sa rai jam'iyyar PDP za ta ba da gagaruman nasara a Najeriya da jihohin Najeriya.
Kan wani zai ce wani irin shiri kuka yi tun daga shi kun kasa haɗa kan kori guda?
Yau jam'iyyar PDP idan ka duba waɗanda suke cikinta, yau in ka duba lida ɗin nan Wike ɗin nan, in ka ɗau irin su Sule Lamido a cikin tafiyan nan, idan ka ɗau su Abubakar Bukola Saraki, wannan shine yake nuna cewa jam'iyyar PDP ƙurunƙusu irin waɗannan jigajigai da ta haɗa jam'iyyar PDP mun gama cin zaɓe.
Da kalaman na Alhaji Galadanci za mu wayi dambarwar ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida, inda a wannan rana Aminu Felis Tukuntawa ke cewa yana da abun faɗa.
Tsokaci akan wannan rikici da yake ta faruwa ƙarƙashin wannan shugabanci na APC Media Forum, ƙarƙashin rusasshiyar wancan shugabanci na Nura Bakonkwashe da shi kansu su Murtala Zawa'i, Ibrahim Azan, Sanata Yara Hausawa, da kuma shi kansa jagoran su SSA Alhaji na Goda. Ko shakka babu, dukkan wanda ya san tsarin nan kuma yake bibiyar tsarin nan ya san yadda aka gina shi da kuma yadda ake amfani da sunaye na boge har mutum kusan 400 ba kaɗan, alhalin ko 150 ba mu kai ba, da yadda ake bi office office ake karɓar kuɗaɗe, ake amfani da mu an mai da mu shago. Duk wanda yake tsarin nan ya sani, hatta su kansu wanda suke gindin naku kaso 90 cikin 100, billahi lazi da su muka ringa Allah wadare ya da zalunci da ake a wannan tsarin. Kuma duk wanda yake da ja a cikin wannan magana da na faɗa ya zo ya ɗauko Qur'ani ya dafa a gabana, wallahi na kalubalanci shi babu shi. Amma saboda tsabar rashin sanin yanci, ku zo jirgin Annabi Nuhu tudun na tsira, shugabanci na gaske wanda yanzu shine cikakken shugabanci, ba wannan rusasshen shugabancin ba. Ku zo a taimake ku, a kula da ku inda aka san mutuncin ku, aka san darajar ku. Kun je za ku zauna kuna bambadanci, kuna fadanci, kuna sharar office, ana rage muku abinci. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Muna kira a gare ku, ku taho ai wannan tafiyar tare. Idan kuma kunne ya ji jiki ya tsere, idan kuma mutum bai haka ba, aka je aka tsora shi a keken bera, ya zo yayi maganganu ya saki layi, to ya tanadi hujja. In ba haka ba, billahi lazi allura za ta tono garma. Muna tare da Mustapha Tinubu ƙarƙashin shugabancin sa, yanda ya san mutuncin mu, ya san darajar mu, kuma za mu ci gaba bibiyar sa har illa masha Allah.
Aminu Felis Tukuntawa ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.